Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mahara sun kai farmaki a ƙauyen Bari da ke ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano, inda suka sace wani basarake tare da matar aure. Mai sauraro, don Allah idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka danna mana liking, sannan ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barkanmu da dawowa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na dare a yankin. Mutanen da suka sace su ne Shehu Bello Bari, Yariman Bari, sai ƙanwar dagacin Bari mai suna Binta Abdulkadir. Suleiman Abdulkadir, mazauna yankin, ya shaida wa manema labarai cewa kafin wannan harin ya tabbata an taɓa sace ɗan uwan wannan matar auren, kafin daga bisani aka kashe shi. Cewar Suleiman Abdulkadir, muna matsananciyar damuwa da wannan harin gaskiya, saboda har yanzu babu wanda ya tuntuɓi iyayensu, ba mu san labarin inda suke ba. Sai dai lokacin haɗa wannan rahoton, kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ba shi da masaniya akan wannan harin. Bari mu koma jihar Neja kuma. Gwamnatin jihar Neja ta hana haƙar ma'adanai a jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa daga sakataren gwamnatin jihar, Malam Ahmed Ibrahim Matane, ya fitar a yammacin ranar Litinin da ta gabata. A cikin sanarwar ta sakataren, ya ce akwai buƙatar dakatar da haƙar ma'adanai sakamakon yadda rashin tsaro ke ƙara ƙamari, 'yan ta'adda 'yan bindiga ke kai hare-hare. Haka kuma ya ƙara da cewa an lura da cewa wuraren haƙar ma'adanan na janyo musu aikata laifuka wanda ke ci gaba da zama barazana ga rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Gwamnatin ta jihar Neja ta kuma yi gargaɗin cewa duk mutanen da aka kama suna haƙar ma'adanai a yankunan da aka sanya dokar za su fuskanci hukunci. A nan kuma rundunar 'yan sandar jihar Katsina ta tabbatar da kashe jami'inta ACP Aminu Umar. Wannan yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar wanda kakakinta SP Gambo Isa ya sanya wa hannu aka rabawa manema labarai. Sanarwar ta ce yau Talata da misalin ƙarfe 11 na safe rundunar 'yan sandan ta samu rahoton gaggawa cewa an hango ɓarayi a dajin sama da 300 a kan mashina suna harbe-harbe 'yan bindiga ƙirar AK-47 da GPMG, inda suka kai farmaki tawagar ACP Aminu Umar a dajin Zakka a lokacin da suke aikin samar da tsaro a wannan dajin da ke cikin ƙaramar hukumar Safana. Sai dai bisa ƙaddarar Allah, ACP Aminu Umar tare da wani jami'in ɗan sanda sun rasa rayukansu a lokacin musayar wuta da 'yan ta'adda. Sanarwar kwamishinan 'yan sandar jihar Katsina, Idrisu Dauda, a madadin rundunar 'yan sanda da ke cikin alhini ya isar da saƙon ta'aziyarsu ga iyalan mamacin da sauran al'umma. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da gidan talabijin Nura Country Mall. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin namu, ka danna mana subscribe, kara ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka kuma danna mana liking a kan bidiyon nan. Bari kuma mu koma jihar Zamfara. 'Yan sanda sun yi wa masu garkuwa ƙofar rago, suka ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da harsasai. Kwamishinan 'yan sandar jihar, Mr. Ayuba Elkana, ya ce wa rundunar za ta ci gaba da lalubo masu garkuwa a duk inda suka ɓoye domin fatattakar su da kawo ƙarshensu. Kwamishinan ya ce ranar 19 ga watan Juli shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda da ke yankin Gumi da Bukuyum sun samu wani kira wanda ke sanar da su cewa wasu masu garkuwa a kan babura sun dira saran gamawa da unguwar mata da niyyar kashe mutane da kuma kama wasu domin yin garkuwa da su. Saboda haka, rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwar 'yan sintiri na wannan yankin suka haɗu don yin fito na fito da 'yan bindigar. Sakamakon hakan, an yi wa ɗaya daga cikin masu garkuwa mummunan rauni tare da ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da kuma wasu kwansan alburusai. Elkana ya yaba yadda jami'an tsaro na haɗin gwiwa suka gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa da kuma samun nasara da suka yi. Kwamishinan ya ƙara da cewa yanzu haka ya umarci rundunar 'yan sanda da ke Anka da DPO ɗin da ke yankin da su ƙara wa 'yan sanda da ke zagaye ƙarfi da yadda za su iya fuskantar dukkan masu aikata miyagun laifuka da ke wannan yankin. Rundunar ta tabbatar wa al'ummar wannan yankin cewa za ta ba su kariya ta musamman. A ƙarshe ya yi kira da babban murya ga al'ummar wannan yankin da su ci gaba da ba wa jami'an tsaro haɗin kai domin ganin an samu nasara a harkar tsaro. A birnin tarayyar Abuja kuma, 'yan bindiga sun kai hari a gidan yarin Kuje. Lamarin ya faru ne ranar Talata da daddare, inda bayanai suke cewa wasu daga cikin fursunoni sun tsere. Wani mutum da manema labarai suka zanta da shi ya bayyana cewa maharan sun yi takabbara tare da harba rokoki a cikin gidan yarin. A cewar lamarin ya faru ne a gabansa, 'yan bindigar sun ci ƙarfin jami'an tsaro inda suka yi musayar wuta. Maharan sun yi takabbara sai suka nufi inda ake tsare da 'yan Boko Haram kafin su kuɓutar da bursunonin ciki, in ji mutumin. Mai magana da yawun hukumar da ke kula da gidan yari ta Nigeria, CSC AD Umar, ya fitar da wata sanarwa wadda a ciki ya tabbatar da an kai harin da misalin ƙarfe 10 na dare. Ya ƙara da cewa wasu 'yan bindiga da ba a tantance ko su wane ne ba sun kai harin ne kan gidan yarin Kuje da ke yankin babban birnin Nigeria. Sanarwar ta kuma ce jami'an hukumar tare da taimakon sauran jami'an tsaro sun mayar da martani akan maharan, kuma an mayar da doka da oda a gidan yarin. CSC Umar ya kara da cewa za a sanar da jama'a ƙarin bayani nan ba da jimawa ba. Akwai fursunoni kusan 7,000 a gidan yarin Nigeria, kimanin kashi 75 cikin 100 na zaman jiran shari'a ne, cewar hukumomin, yayin da cunkoso ya yi yawa matuƙa. Wasu fursunonin an kwashe shekara da shekaru ba su san matsayinsu ba, wasu ma kan shafe shekaru da suka zarta tanadin da doka ta yi hukunci mafi tsanani na laifin da ake zargin su da aikatawa. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da gidan talabijin Nura Country Mall. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.